To sai kuma game da mata wanda ta yi aure, da ta yi aure ya kuma Allah ya kaddara suka rabu da mijin, sai ta zauna a gida sai da ta yi shekara 13 tukunna take so ta sake wani aure. Ana samu ko ba samu? Da budurwar da ta gama jami'a da shekara 8 ba ta samu miji ba, ana samu ko ba samu? Sukan canza ko ba sa canzawa? To ga abin da malamai suka ce ta yi a cikin sati 3 kafin aure, za ta ga yadda jikinta zai canza. A wuce? Ha? Na? Na farko suka ce inda hali a fara dawo mata da abubuwa guda uku cikin 'ya'yan itatuwa. Kuma mai littafin Annishad wal Quwwa wa Shifa fil Agziya yace babu laifi za ta iya haɗa wannan ma'ajib ɗin, ta samo madara, ta samo gwanda, sai ta haɗa soje ɗaya, sai ta niƙa. Idan ta niƙa sai ta sa masa zuma. In ta sa zuma sai ta sha da safe, kar ta ci abinci sai bayan awa. Ta sha da rana, ta sha da yamma. Wannan yana gyara jikin mace sosai da sosai. Sannan na uku, mace za ta iya haɗa wannan abun, ta samo riɗi, ta samo gyaɗa, ta haɗa shi da alkama. Shi ma aka ce in tana niƙa shi ta mayar da shi gari, amma gyaɗa da riɗin a soya da alkaman sai ta niƙa. Aka ce ta dinga dama shi kaman kunu. Ko ba ta samu dama na haɗa sabaya ba, in ta haɗa wannan ita ma da izinin Allah ana samun sauƙi. To wani lokaci sai ku ga gashin mace yana zuba, fatar ta yana lalacewa. Ganyen magarya kawai ake so mace ta samu, sai ta jiƙa ganyen magaryan. In ta jiƙa shi a ruwa sai ta shafa a duk inda take so ta gyara jikin. In ta shafa shi sai ta bashi ya bushe na minti 15, sai ta samu abu ta goge. Bayan ta goge sai ta yi wanka. To wannan ma yana gyara wa mace jiki. In kuma gashi ne, yadda muka yi bayani, za ta samo ganyen gwanda ta haɗa shi da ganyen lalle, sai ta dafa da tafarnuwa. In tana wanke kai, domin ganyen gwanda yana gyara fata, yana gyara gashi. To sai.